Maraba da shigowa wannan shirin namu mai suna Baƙon Ajinmu. Da ƙarshe muna son mu ji cikakken sunanka da kuma takaitaccen tarihi.
To, masha Allah. Ina murna da kasancewa cikin wannan shiri naku, kuma ina matuƙar farin ciki. Sunana a taƙaice, sunana Usman Musa Shehu. An haife ni a unguwar Sabuwar Mandawari, 2 ga watan Fabrairu. Na yi karatun firamare na a Crown Science and Commercial College nan Sheka. Sannan kuma na zo na yi karatun secondary, wato gaba da firamare kenan, a Top Quality College. Daga nan bisani na tafi makarantar KUT ta Wudil, na fara karatun mathematics. A nan shekarar da 2011 kenan zuwa 12, Allah ya kawo Kwankwaso ya ɗauke mu karatu a matsayin waɗanda za su yi karatun kimiyyar haɗa magunguna. A Turanci ana cewa da pharmacy kenan. Muka tafi India shekara 2013, nan ne muka karanci hikima ko kuma yadda ake haɗa magunguna na Turawa ba na gargajiya ba. Muka yi karatun pharmacy a shekara 2017, sorry. Bayan na kammala, na dawo gida Najeriya, na zo na yi karatu na internship, wato koyon aiki a Najeriya a nan a shekarar 2020 da so a shekarar 2018. Sannan kuma na zo na yi bautar ƙasa a shekarar 2019. Na ƙara komawa ƙasar Indiya domin na karatun gaba da digiri, wato masters, a shekarar 2019 zuwa 2021. Na ƙara karatu a kan dai kimiyyar haɗa magunguna, wato pharmacology, a wannan shekara na dawo. Bayan dawowa ta ba da jimawa ba, na fara aiki a nan asibitin Malam Aminu Kano a matsayina na pharmacist a wannan shekarar. Wannan shine takaitaccen tarihi ko kuma labari na a matsayina na pharmacist, ko kuma in ce muku malami ko kuma masanin haɗa magunguna na Turawa.
Doctor, me ya ja hankalinka na zaɓen ka shiga koyon haɗa magunguna?
To, ala ayyi halin gaskiya ba ra'ayina ba ne a farko. Ba shi ne niyya ba, ba shi nake so ba. Saboda kamar da na gaya muku a baya, na fara karatu a KUT kuma maths ma nake karantawa, da zummar in na samu point mai kyau zan koma computer science. Domin a ra'ayina a farko so nake na yi harkar kwamfuta ba harkar magunguna ba. Kamar da na gaya muku kuma shi ma a baya, zuwan Kwankwaso ne ya ɗauke mu hidimar karatunmu cewa za mu yi karatu a Indiya domin mu karanta magunguna. Hakan ya sa na tafi, ba dan ina ra'ayi ba. Cikin hukuncin Ubangiji kuma da na je na gani, sai na ga cewar wannan ma abu ne mai kyau. Idan na yi shi zan iya zuwa in taimaka wa al'ummata na ƙasar Hausa da kuma al'umma da muke tare da su a nan. Shi ilimin kimiyyar haɗa magunguna wani abu ne da yake yana da abubuwa da dama a matsayinka na wanda ka koye shi. Na farko, za ka iya haɗa magunguna da kanka. Na biyu, za ka zamanto mai ba wa mutane shawara ko kuma yadda za su sha maganinsu na yau da gobe. Na uku, za ka kasance cikin mutanen da at least za ka iya mu'amalar mutanen sanin cututtukan manyan mutane, tsofaffi, ƙananan yara, domin sanin yadda za su dinga ɗaukan magunguna suna sha. Daga ƙarshe na gane cewa tabbas wannan ya zama mun wani babban ci gaba a rayuwata, shi ɗin na yi shi. To haka ya sa kika ga cewa ni ma na fara harkar magungunan ba dan ina ra'ayi ba, amma Allah ne ya kawo min shi a matsayin zaɓi wanda ba nawa ba, sai na ga cewa kuma zaɓin ya zama mun alkhairi akan wanda ni ne zaɓa a baya.
Pharmacist, menene alaƙar haɗa magunguna da likitanci?
To, na ji daɗin tambayar nan saboda jama'a da yawa ma ba su gane wane ne likita ba, waye pharmacist ba. Likita shi ne wanda yake sanin cututtuka a jikin ɗan adam, yadda suke gudana a jikinsa, sannan kuma da yadda zai kawo rubutun maganinsu. Shi pharmacist kuma shi kuma yake ƙirƙirar maganin cutar. Ma'ana, shi likita shi ya san cutar abu. A misali in muku, mutum yana ciwon ciki. Likita ta dalilin scanning ko test zai gane cewar ga inda yake mai ciwo. To a jiki shi ma ya yi karatun cewar magani abu kaza zai magani guri kaza. To zai rubuta ya bayar domin a je gurin pharmacist ya ba da magani. To shi pharmacist, kamar da na gaya muku dama, yana da alaƙa abubuwa da dama. Asalin farko shi yake samar da maganin. Ma'ana shi yake ɗauko maganin tun daga tushen sassaƙe ya haɗa maganin, sannan kuma ya zo ya ba da shi ga mara lafiya yadda zai sha maganin. Da haka shi pharmacist ɓarinsa ɓarin magunguna ne. Ya san magani, ya san yadda aka samu maganin tun daga kan irin harkar ganye ko root, irin sassaƙen bishiya, su haɗo su haɗa shi da wannan da wannan, zai zamto cewa ya ba da magani abu kaza. Su suka haɗa pharmacist, ba likita ba. Likita bai san wannan ba. Sannan kuma gurin shan maganin, yau an sha ɗaya safe, ɗaya rana, ɗaya dare, ko biyu safe rana biyu dare, hakan zai sa ya ga cewa shi ne yake sanin wannan zai sha Da safe ko sha da dare. Shi likita kawai cututtuka ya fi sani da kuma maganin cutar zai rubuta ya ba gurin pharmacist. Shine bambancin su. Amma ga a ƙasar Hausa ana kallon pharmacist da likita kawai a matsayin likitoci ne. A'a, pharmacist baya surgery, amma likita yana surgery, wato tiyata kenan. Amma kuma likita bai san haɗa magunguna ba, pharmacist shi san haɗa magunguna. Shine bambanci tsakanin pharmacist da likita a taƙaice.
Kana ɗan shekara nawa ka fara firamare? Wane subject ka fi so?
To, a lokacin mu ina tunanin na fara firamare ina ɗan shekara 7 zuwa 8, dan ban fara da wuri ba. Sannan kuma a matsayin abin da na fi so a matsayin karatu, gaskiya na fi son maths. Tun ina yaro na iya maths kuma ina son harkar lissafi. Shi nake a lokacin.
Pharmacist, wa'inne malamanka ne na firamare da ba za ka iya mantawa da su ba?
So malamai gaskiya suna da yawa, amma waɗanda na fi shaƙuwa kuma waɗanda suka taimaka min a harkar karatuna, akwai wata malama Hausa ta, sannan kuma da malami na da yake koya min lissafi, wanda a lokacin da ya ga ina da ra'ayi ko son lissafin, to yakan ja ni a jiki domin ya ga cewa ya koya min lissafin ko da ba a cikin aji ba. To gaskiya na shaƙu da su sosai a wannan lokacin. Su ne su biyu da nake shaƙuwa da su.
Pharmacist, shin ka taɓa yin wani karatun Alƙur'ani kamun ka shiga makaranta?
Tabbas, ai nan na fara yi ma. Saboda na yi makarantar wata Ulumul Qur'an a nan Sabuwar Mandawari, a nan na fara karatuna, a nan kuma har Allah ya kai ni ga sauka. Sannan kuma bayan nan ma a secondary school ɗina da na fara, Junior Secondary School, akwai wata makaranta Hamad Unique Comprehensive College, wacce makaranta ce da aka fara ta muke zuwa tun safiya har zuwa yamma. To a nan muke yin boko kuma mu ƙara yin Alkur'ani a rana ɗaya. Da haka duka na yi a lokacin.
Pharmacist, abokananka wanda kuka yi firamare da su, wanne ne kake tare da su a yanzu?
Eh, suna da yawa, kusan zan iya cewa kusan dukansu. Matan ne ma da yake kasan harkar rayuwar aure sun riga sun yi aure, amma irin su Faisal Abubakar, su Abdulmuminu, duka muna tare da su har gobe. Muna mu'amala da su duk da dai kowa da ɓarin da ya ɗauka a harkar rayuwa da karatu, amma har yanzu muna tare da su. Suna nan da yawa kusan dukansu.
Pharmacist, shin malamanka wanda suka koyar da kai Alkur'ani, wanne ne a cikinsu ka fi tasirantuwa da su?
Eh, suna nan suma da yawa, amma waɗanda na fi saduwa da su musamman kusanci akwai Malam Sagiru, akwai Malam Mu'azu, waɗanda har gobe a yanzu nakan je gurinsu shawarwari da kuma karatun Alkur'ani, tunda suna nan har yanzu kuma sun mun abubuwa da dama na harkar karatun Alkur'ani tun ina ƙaramin yaro har zuwa girma na a yanzu.
Pharmacist, wanne guri ka fi jin daɗin karantawa a cikin Alkur'ani?
Eh, gaskiya ayoyin da yawa, amma na fi son Suratul Baƙara, musamman sumunin manan sak. Ina son wani guri sosai har gobe, ina jin daɗin karanta shi sosai.
Pharmacist, ka faɗa mana ka ce ka samu damar yin karatun Alƙur'ani. Ka haddace Alƙur'ani ko a'a?
A gaskiya a lokacin ban samu damar yin hadda Alkur'ani ba, amma mun yi saukar Alkur'ani da ake yi ta biyawa, amma ban yi hadda Alkur'ani ba.
Pharmacist, shin a sanda ka gama primary school, makarantar da ka je ta secondary, ta je ka dawo ce ko kuma boarding kai?
A'a, ban yi boarding ba, duka je ka dawo ne. Amma dai da na fara junior secondary school na yi Hamat ne, makaranta ce da aka fara yin ta lokacin mu, za mu je ƙarfe 7 safiya, ba za mu dawo sai ƙarfe 6 na yamma. Saboda ta haɗa da karatun boko da na addini. Muna yi da safe muyi boko, da yamma kuma muyi addini. Amma ban yi ta kwana ba, sai dai in je gida in je in dawo in je makaranta.
Pharmacist, lokacin da ka shiga secondary school, me ka zaɓa, art ko science? Sannan me ya ja ra'ayinka ka shiga shi?
So a lokacin da muka yi secondary school ba mu muka zaɓa ba. Performance ɗinka ne da yake determine ɗin me za a baka. Za ka yi science ne ko arts ko commerce. To a lokacin aka kai mu class ɗin science. Lokacin amma ni a ra'ayina na fi son na yi accounting da yake ina son maths. To amma sai aka kai ni class ɗin science. Na ma fara ɗin na ƙara kuma komawa arts ɗin na yi first term, daga baya aka ƙara maida ni harkar science. To haka dai na haƙura dai na science ɗina ba dan ina so ba dai, kawai dan dai ƙaddara da kuma haka Allah ya zan yi ɗin.
Pharmacist, bayan an kai ka ɓangaren science, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta?
A sosai ma kuwa. Saboda lokacin ba shi nake so ba, harkar chemistry ɗin nan, naming structure ɗin nan da ake yi da harkar lab ta ban wahala matuƙa. Amma da na ga cewar kamar zaɓi ne na Allah ya zaɓa mun, na mai da hankali kawai na sa wa kaina dole in koya, kuma har na so Allah ya sa na koya na iya ɗin.
Pharmacist, da ka gama secondary school kawai shine ka tafi Indian ko kuma sai da ka yi wata makarantar?
A'a, ai na gaya maka na fara zuwa makarantar Wudil KUT na fara karatu kafin na tafi India.
Pharmacist, me yasa da kana karatu a Najeriya ka samu Ka samu karatu a Indiya ka tsallake ka tafi?
Eh, a lokacin gaskiya ganin dama ne ta zo mun wacce ake cewa kana zaune kana Najeriya kana karatu, aka ce maka ka zo za ka jarabawa domin ka samu damar gurbin karatu a wata ƙasa ba Najeriya ba. Wannan ya sa na ga cewar bara in hanzari in ga cewar na samu wannan damar saboda in je na farko in je ƙasar da ba tawa ba. In je don gaskiya shine ma abin da ya ja ra'ayina ba ma karatun ba. Niyyata a lokacin ma in ga irin al'adunsu, rayuwarsu da ganin cewa ni ban taɓa zuwa wata ƙasar ba in ba Najeriya ba. Na mai da hankali gurin yin jarabawa saboda ban taɓa mantawa ba a lokacin mun yi jarabawa mun kai mu 900, amma mutum 100 aka ɗauka suka yi wannan suka tafi. Ragowar ba su tafi ba. Da haka ba ƙaramin dama ba ce a gare ni na ga cewa to gara in je shi kansa an ce tafiya kamar wani abu ne na ilimi daban. To bayan karatun da na yi na pharmacy, na karanci abubuwa da dama na al'adu, rayuwa, mu'amala da abubuwa da dama a India. Shi sa kika ga cewa na bar ƙasar Najeriya na tafi India domin in ƙara ƙaruwa da harkar rayuwa gabaki ɗaya da kuma ilimi gabaki ɗaya.
Pharmacist, wane ƙalubale ka fuskanta farkon zuwanka Indiya?
Ƙalubale suna da yawa. Na farko dai zan iya cewa yare ne. Mun je ba mu san yarensu ba, ba su san namu ba. Kalarsu daban, kalan mu daban. To wannan shi da fara ba mu ƙalubale da ganin cewa ya za a yi mu'amala da su. Amma yau da gobe ta fi ƙarfin wasa muka ɗan fara ɗan koyon wasu abubuwa a hankali, muka fara mu'amala da su a hankali sannan kuma muka fara iya zama da su su kansu. Saboda zama da mutanen da ba naka ba babban abu ne, bare a ce waɗanda ba ƙasarka ma kuke tare da su ba. To wannan shine babban ƙalubalen da na fara fuskanta daga baya kuma na fahimta. Ƙalubale na biyu harkar cima ce, abinci. Ka saba da abincin Najeriya to can ka je ka ga ba shi ba ne, ka ga wani abu daban. To shi ma da yake yau da gobe a hankali kana ci kana iya koya har muka zo muka iya koyon cin abincinsu da mu'amala da su gabaki ɗaya. Shine dai babban ƙalubale da na fara samu.
Pharmacist, yaya ka ji sanda ka fara hawa jirgi?
To hawa jirgi wani abu ne daban wanda ɗauki ne ma tun kan ka hau jirgin ma aka ce maka ma tun da aka ce zan tafi India rana kaza. Tun kan lokacin da fara ɗaukin cewa ba ma Indiyan ba ya zan ga jirgin. Sai dai da mu gan shi a sama ya wuce lu mu ji ƙararsa. Yau ga shi yau mu za mu hau jirgi. Da na je airport Malam Aminu Kano na muka shiga, na ga jirgin a tsaye ma a nan na fara jin wani iri a cikin raina da zuciyata cewa to wannan za mu hau. Muka hau na gan shi ɗan ƙaramin abu amma mun hau mun kai mun fi mu 200 ma muka hau jirgin. Har nake tsoron ya za a yi wannan abin ya tashi da mu. To cikin hukuncin Allah ya tashi da fargaba can cewar me zai faru. Kuma cikin hukuncin Allah ba abin da ya faru. Fargaba ce kawai ta ɗan lokaci sai ga kuma ana fara tafiya kuma sai ga kuma komai ya zamanto ba wata damuwa a ciki. Kawai dai ɗauki ne da jin cewar shauƙin za ka hau abin da ba ka taɓa hawa ba. Amma da ka saba hawa kuma shi kenan ba wani abu a ciki.
Pharmacist, jami'ar da kai karatu, daga 'yan Indiyan sai 'yan Najeriya ne kaɗai a ciki?
A'a, akwai 'yan ƙasashe da yawa irin 'yan Libya, Kenya, Tanzania da mu 'yan Najeriya. Ba mu kaɗai ba ne, akwai jama'a da yawa da suke cikin jami'ar. Kamar haɗaka ce ta ƙasashe daban-daban. Ba iya 'yan Najeriya ba ne da 'yan Indiya.
Pharmacist, me ka koya haɗuwarka da mutanen ƙasashe daban-daban?
Farko za ka koyi haƙuri saboda musamman mu 'yan nan Afirka kalan mu daban da tasu. Za ka ga wani ya zo maka kawai yana ƙoƙarin ya taɓa fatar ka ma ya ga cewa baƙin zai fita. Tunda su farare ne mu ba baƙaƙe ba ne ko kuma ya ga wani gashin kanka ya taɓa shi. To idan kana da fushi ko yawan ɓacin rai abin zai taɓa maka rai ne. Amma in ka koyi haƙuri to wannan abun shi na fara koya na haƙurin zamantakewa da su ɗin. Tunda abu ne na zaman cewa dole sai an yi wannan abun kamar duniya da take wannan abun haka shi na koya. Shi ne babban abin da na fara koya a can na haƙuri.
Pharmacist, ya yanayin karatu a Indiya? Sauƙinsa ko kuma wahalarsa?
Gaskiya karatu a Indiya musamman na harkar lafiya yana da matuƙar wahala saboda abu ne da sai ka koyi shi dole. Ba zai yiwu a ce ka yi abin da za ka zo kana yi wa don al'umma ba a samu matsala gurin yin sa ba. Da haka dole sai an mai da hankali gurin yin sa hakan ya sa yake da matuƙar wahala. Sauƙi ɗaya ne ba irin jami'o'in ba ne na Najeriya. Su can tsari ne da su na karatunsu. In suka ce za a fara kaza lokaci kaza za a fara a gama lokaci kaza. Shi ne kawai sauƙin amma sauƙin karatu a matsayin rubutu ko jarabawa ba sauƙi. Sai an dage sosai ake samun cin jarabawa.
Pharmacist, wane irin mahimmanci ake bawa practical a karatu?
Ai practical shine ma muhimmin karatunmu saboda mu abu ne na aikace. Da haka dole a mai da hankali gurin yin practical saboda harka ce ta haɗe-haɗe. Haɗa magunguna ne dole ka je lab Ka ga yadda ake haɗawa, ka san ɗauko wancan ingredient ɗin da wancan ka haɗa. Dole practical yana daga cikin muhimmin abu da dole sai an yi shi fiye da shi theory ɗin na cikin class. Da haka shi aka ba muhimmanci akan komai.
Da tambaya ta ita ce, ya sunan jami'ar da kai a India?
Sunanta Sam Higginbottom University of Agriculture and Sciences, tana garin Allahabad a nan India.
Pharmacist, ka ce bayan ka dawo daga India ka yi jarabawa, wace jarabawa, ya sunan jarabawar da kai?
Eh, duka ma'aikatan lafiya da suka yi karatu a wata ƙasar da ba ƙasarsu ba sukan zo su yi jarabawa ta ƙasar domin tabbatar da karatunsu da kuma sanin dokokin lafiya na ƙasar. Mu namu na pharmacist akwai sunanta FPGOP. Ita muke yi a lokacin mu yi ta a garin Ibadan na sati 6. Za ku yi course na sati 6 ne, a sati 6 sannan kuma a muku jarabawa. Duk wanda ya ci shine ya samu damar yin internship bayan ya ci jarabawar. In baka ci ba, ba za ka samu damar yin internship ba.
Shin pharmacist, a wane gari ka fara horon yin aiki?
Eh, horon yin aiki internship na fara shi ne a NAFDAC. Da yake kin san pharmacist suna aiki a NAFDAC, suna zuwa kamfanonuwa domin ganin ingancin magani, yadda ake haɗa su da yadda ake yin su. To na samu nawa ne a NAFDAC. Dama waɗansu sukan yi a irin NAFDAC agency ko kuma su yi shi a asibiti. To na yi shi ne a NAFDAC. Na yi shi ne a nan Kano, ofis ɗinmu na nan Kano na NAFDAC. A nan na yi internship ɗina bayan na ci wannan jarabawa.
Pharmacist, bayan ka gama internship ka ce ka samu bautar ƙasa, to a ina ka samu ka
Eh, bayan na gama internship ɗina na samu bautar ƙasa a garin Calabar. Sai na je na yi camping ɗina, amma serving ɗina a nan Kano na dawo na yi. Lokacin na yi relocation na dawo Kano. Ban tsaya a Calabar ba. A nan Kano na yi bautar ƙasa na a asibitin yara na nan gidan zoo. A nan na yi bautar ƙasa na.
Wanne ƙalubale ka fuskanta lokacin da kana neman aiki?
Ƙalubale ba zai wuce na ina za ka fara tunkara ba. Ka gama NYSC, takardu na hannu, kuɗin da kake ɗan samu na alawi ya tsaya, to daman tunaninka zai fara bazuwa ne ina ka samu aiki. To mun nennema a gurare da dama, sai kuma Allah ya kawo aka sami kira mu Aminu Kano nan muka yi interview, muka yi jarabawa, sannan cikin hukuncin Allah kuma aka ce mun samu aikin. Amma ƙalubale mun same shi ne kafin samun aikin ne, saboda ba mu san inda mu samu aikin a farko ba. Sai daga baya Allah ya kawo mana Aminu Kano muka zo muka fara.
Pharmacist, menene bambancin chemist da pharmacist?
To pharmacy da chemist da bambanci. Shi chemist ɗan takaitaccen gurin ba da tallafin magunguna ne ga al'umma, amma akwai magungunan da ba za su iya ba da su ba. Pharmacy kuma ya danganci duka ba da ɗaukacin duka ragowar magunguna har da control drugs. Su kuma chemist ba sa iya ba da control drugs da kuma antibiotics. Shine bambancin su. Sannan kuma wanda zai heading ɗin chemist zai iya zamantowa pharmacy technician ko wanda yake da biochemistry ko makamancin haka a matsayin diploma. Wanda kuma zai buɗe pharmacy dole sai mai digirin pharmacy, wanda ya karanci karatun pharmacy shine pharmacy, shine zai iya buɗe pharmacy kenan. Shine bambancin su.
Pharmacist, wane illa shan magani ba bisa ƙa'ida ba yake haifarwa?
Eh, akwai illoli da yawa tunda magungunan ma kashi-kashi ne. Kamar in ce miki antibiotics, yawan shan su ba ƙa'ida ba yana kawo kamar resistance. Resistance ma'ana nan gaba in kin sha ba zai miki amfani ba. Akwai magungunan da ake sha na control drugs wanda in kina yawan shan su da kanki zai zama miki kamar addiction, wato irin ba za ki iya rayuwa sai da su ba. Wanda kuma shi ma babban illa ce ga ɗan adam. Sai ake son a sha magani a bisa ƙa'ida yanda likita ya ce a sha magani. An ce ki sha na kwana 5, na kwana 5 ɗin ki sha, idan ciwon ya ci gaba sai ki koma ki ga likita ki ce ciwo ya ci gaba amma kin gama shan maganin ki. Ba a shan magani fiye da lokacinsa ko kuma fiye da nasa ƙa'idar. Shine ƙa'idar magani.
Yanda likitoci suke yin aikin kwana, kuma kuna yi?
Ai duk wani ma'aikacin lafiya a asibiti yana aikin kwana. Tunda inda likita yana nan cikin asibiti ba zai iya aiki da kowa ba sai da ragowar ma'aikatan lafiya. Kuma muna yi. Za mu shigo tun ƙarfe 4 yamma, ba za mu tashi ba sai safiya ƙarfe 8 ko 9 na safe. A nan muke kwana kuma ba bacci muke ba, muna ba da magunguna ne har wannan safiyar in Allah ya kaimu. Muna kwana mu a asibiti.
Pharmacist, an ce wani lokacin likita yana rubuta magani ko kuma idan aka je sai ku ba da wani.
Ba wai ba da wani ake ba, shi ɗin ne dai. A harkar magani kowane kamfani akwai irin nasu maganin. Sunan maganin daban, sunan kamfani daban. To mu muna amfani ne yawanci da sunan ainihin maganin ba sunan kamfanin ba. Likita zai iya sawa, zai iya manta sunan, yana sunan kamfanuwa da yawa na maganin, zai iya sa ƙwaya ɗaya kawai a jiki.
In an zo gurin mu kuma wanda muke da shi kuma wanda muka cewa ya dace, to duk ɗaya ne. Abin da wancan zai miki shi zai miki shi ma wannan. Ba canza shi ake ba, a'a, duk magani ɗaya ne, kawai kamfani ne daban-daban. Kamar ke yanzu sunanki daban, sunan wannan daban, amma duka ku mata ne. To duka shi ma haka magani yake zuwa akan kamfani daban-daban muke ba da su. Ba canja shi muke ba.
Pharmacist, bayan an haɗa magani, ana gwadawa akan wani abun ne kafin a ba wa mutane?
Eh, ana gwadawa. Akwai clinical trial da ake yi akan magani in haɗa shi. Ana gwadawa akan dabbobi, akan akwai phase phase da ake na clinical trial don a ga ingancin maganin, a ga zai ba da illa ko ba zai ba da illa ba. Wane irin ƙalubale za a samu akan dabbobin nan kafin a zo kan mutane. Akwai wayanda ake fara zaɓa ma wasu mutane a ce su ma bayan an yi a dabbobin sai kuma a dawo kan mutane su ma kamar mutane kamar 100 ko 200 ko 50 a gwada maganin a kansu. Daga baya kuma sai kuma a sake shi gaba ɗaya duniya a ce amfani da shi idan an ga cewar ba shi da matsala akan jinsin mutum ko kuma yanayin mutum gabaki ɗaya. Dole sai an gwada akan dabbobi a farko kafin ya zo kan mutane.
Pharmacist, me isa wani lokacin in an ba wa mutum magani yake sa ya ji ƙaiƙayi ko wani abu?
Eh, ƙaiƙayi ko wani abun maybe zan iya ce miki gudawa ko ciwon kai, muna kiransa da side effect. Wato action ne da yake faruwa akan kowane magani yake kawo mutum bayan ya sha. Daman kowane magani muna kiransa da poison ne shi, amma kuma yana acting ne akai domin ya kawo magunguna. To akan samu ɗan side effect ɗin da zai bayar na ɗan lokaci, maybe ƙaiƙayin jiki, gudawa ko ciwon kai na ɗan wani lokaci, kamar temporary ne muke. Kuma kowane magani aka rubuta a bayan maganin a ce side effects ga abin da ke kawowa ko kuma ga abin da yake yi. Saboda maganin daman tun farko is poison, to yana poison ne a jikin ɗan adam dama, amma kuma magani ne. Shi sa kike ga cewa yana kawo irin wannan ƙaiƙaye-ƙaiƙayen da kuma gudawa ko kuma makamancin haka.
Pharmacy, shin pharmacy iya magani suke haɗawa kuwa da allura?
To ai da allurar da maganin duk magani ne. Ruwan allura ne kuma shi ma maganin ne, wacce kuma magani na gari shi ma magani ne. Amma duka su suke haɗawa gabaki ɗaya. Tunda duka magani ne mu a gurinmu.
Pharmacist, da allura da magani wanne ya fi tasiri a jikin mutum?
Eh, duka suna tasiri amma ya danganta. Ita allura ta fi tasiri saboda tana shiga ne cikin jikin mutum ko cikin jijiya directly. Shi kuma magani yana shiga ne ta baki ya je ƙasa, akwai phase da yake tafiya na magunguna wanda shi zai jima kafin ya ba da actions. Ita kuma allura tana da gaggawa ba da actions akan shan magani. Idan aka kawo mara lafiya asibiti unconscious, maybe baya iya magana, yana kwance, allura ta fi masa tasiri saboda me? Saboda ta shiga directly cikin jikinsa ne. Shi kuma magani sai mutum yana cikin nutsuwarsa yake iya shan magani da kansa. Da akwai abubuwa da dama, amma dai a matsayin effect allura ta fi akan shan magani.
Pharmacist, me yasa ake yin allura a nama wata kuma ake yin ta a jijiya?
Ana yin su ne saboda abu biyu ko ɗaya. Saboda ruwa ne, ruwan allura ko allura mai ruwa ita ake yi a cikin jijiya. Saboda ita jijiya tana ɗaukar ruwa ne, ba ta ɗaukar mai. Ɗayar kuma da ake yin ta a jikin nama mai ne, oily substance ne, sai ake yin ta a baya. Da haka ita kuma ta bayan ba a iya yin ta a jijiya saboda oily substance ce. Oily substance baya shiga cikin jijiya. Ita jijiya tana ɗaukar kawai ruwa da jini ne. Da haka sai allura da take da ruwa ake sawa a cikin jijiya. Shine bambancin. Sai ga an bambanta su, an yi su a jijiya, wasu an yi su kuma a baya. Kamar ruwa ne, ruwan normal saline ba za a sa a baya ba, sai dai a sa miki a jijiya saboda ita jijiya tana ɗaukar jini da ruwa ne kawai. Shine bambancin su.
Pharmacist, meye bambancin allura da ƙarin ruwa?
Eh, ƙarin ruwa, shi ruwa yana tafiya ne da electrolyte. A misali, mutum ya yi amai da gudawa, ya zubar da ruwan jikinsa, ba shi da ƙarfi kuma ba shi da wani abu sinadarin electrolyte. To shi ruwa yana da wannan abun. To shi zai sa directly a sa mutum ruwa domin ya samu wani electrolyte ɗin. Ita kuma allura ai kala kala ce. Akwai allurar malaria, akwai ta typhoid, akwai ta koma menene. Da haka ita kuma ya danganta da abin da ke damun ka sai maka allura. Amma shi ruwa yana kawo kamar zan iya ce muku kuzari da ƙarfin jiki ne. Ruwan jikin da mutum ya ƙare shi ake zuba masa na ruwa. Ita kuma allura ba ta ƙara ruwa, sai ta ƙara ko kuma ta magance cuta ko kuma ta kawo waraka ga abin da ke damun mutum. Shine bambancin su.
Pharmacist, me yasa ake samun saɓani tsakanin masu maganin gargajiya da maganin asibiti?
To ba wai saɓani ba ne, kamar rashin fahimta ne. Shi maganin gargajiya daman shine asalin magunguna. Mu ma daga cikin sassan bishiyu da reshe muke yin haƙar maganin turawa. Amma mu namu na turawa akwai ƙa'ida da ake sawa na shan maganin. Su kuma yawanci maganin gargajiya Ba su ba da ƙa'ida. Sha kawai ake yi. Shi ne ke ba da ƙalubalen cewar wannan a daina shan sa saboda yayi yawa kuma a dose ɗinsa. Abu na biyu kuma, akwai magungunan da ake dace a bawa mai hawan jini. Akwai dace wanda ba za a ba mai hawan jini ba. Akwai wanda dace a ba mai ciwon siga. Akwai wanda za a ba wanda ba ciwon siga ba. To na gargajiya su kuma ba sa bambance wannan abun. Kawai bayarwa suke yi. A misali, yawan shan gishiri yana ƙara hawan jini. To akwai magungunan da suke da irin wannan salty taste ɗin da kuma zai ƙara mutum hawan jinin kuma yana shan maganin gargajiya wanda shi bai sani ba. To su ne abubuwan da ake ɗan samu a ɗan samu fahimtar ilimin da za a fahimtar da jama'a ga yadda ake shan maganin. Su ma su gane cewar ba shan magani ake kai tsaye ba, akwai ƙa'ida. Yawanci dai rigimar tamu akan ƙa'idar shan magani ne kawai. Shi yasa ake samun wannan saɓanin tsakanin gargajiya da kuma na asibiti.
Pharmacist, shin ana haɗa magani a Najeriya ko kuma daga waje ake kawo shi?
Ana haɗawa sosai, amma a baya sun fi ƙarfi a kudu, amma a nan arewa muna da kamfanuwa kamar su Malishiri da su Asad Pharmaceuticals, suna da magunguna da dama a nan. Ba wai duka ake kawo daga ƙasar waje ba. Akwai wanda ake kawo daga ƙasar wajen, amma mu ma a nan a Najeriya akwai wanda muke haɗawa. Muna kamfanin magunguna a nan da yawa, musamman a nan ɓarin Sabon Gari.
Pharmacist, muna so ka ba da shawara akan wanda suke so su yi karatun pharmacist ɗin.
To karatun pharmacy karatu ne da yake buƙatar jajircewa da yin abin da ya dace tun a yarinta. Saboda karatu ne da in baka da background tun a farko ba za ka iya yin sa ba gaskiya. Ba ma shi kaɗai ba, duk wata harkar lafiya abu ne da ake buƙatar jajircewa da tsayin daka da kuma sawa a rai za ka iya. Babu abin da ɗan adam ba zai iya ba. Shi ne kawai abin da zan iya gaya muku a yanzu. Ku mai da hankali gurin karatunku tun a yanzu, gurin musamman science classes ɗinku ku iya su sosai. In ba ku iya ba ku tambayi malamai a koya muku. Abin da ba gane ba ku gane, ku dinga kuma mu'amala da abokanan gurin ba wa kai shawara da kuma ba wa kai karatu. In sha Allah shi zai ba ku damar samun abin da kuke buƙata a nan gaba na harkar pharmacy ɗin.
Pharmacist, wane ƙalubale ka fuskanta daga cikin aikinka har zuwa yanzu?
To ƙalubalen da na fara fuskanta shine yanayin aiki. Ba ka da lokaci, kullum kana asibiti, a can za ka kwana, ka tashi, ka ci gaba da aiki. Ƙalubale na biyu, harkar mu'amala da mu da marasa lafiya. Pharmacy ne na ƙarshe a asibiti. Mara lafiya zai zo muku tun ƙarfe 6 safiya ya hau layi ganin likita, ya gama a kai shi lab, ya dawo gurin likita, a kai shi gurin biyan kuɗi. Lokacin da ya gaji zai tafi gida, to ya zo pharmacy. To kai ne na ƙarshe, an zo kuma layi, to ko ya kai magana da bai daɗi ba sai ga ya hau faɗa da rigima da tashin hankali saboda me? Saboda ya gaji so yake tafi gida. To wannan ne babban ƙalubalen da dole sai ka koyi haƙuri da iya mu'amala da jama'a. In ba haka ba a ko da yaushe ka dinga rigima da jama'a. Dan ni a farko ma gani nake kamar ba zan iya ba. Wannan ya zage ka, wannan ya ci ma mutunci, ko kuma a'a kai mutum bayani ma shan maganin sai kai masa magana sau biyar sau shida bai gane ba. Sai ya gama ya ce wai me ka ce? Ya za a yi abu kaza, kuma sai ya je ya dawo ya ce abin da ya sha ba daidai ba ne. To irin wannan ƙalubalen da ake yau da gobe dole sai ka iya koyan su, ka iya mu'amala da jama'a da iya magana da su da kuma haƙuri. Su ne gaskiya abin da na fuskanta a fara aikina zuwa yanzu.
Pharmacist, wace nasarori ka samu a rayuwarka da sannan kuma mene burinka a nan gaba?
Nasarori suna da yawa tunda alhamdulillahi a yanzu na yi aure, na yi muhalli, ina da abin hawa kuma ina da aikin yi a yanzu. Aƙalla babbar nasara ce da nake ganin cewar dalilin karatun ne ya sa har na kai ga irin wannan matsayi da kuma gashi ina cikin kwanciyar hankali da kuma iyayena lafiya lau. Burin kuma rayuwa ina son yau a ce na mallaki kamfanin magani nawa na kaina da zan dinga haɗawa a nan arewa domin in dinga tallafawa al'ummarmu gurin sauƙin siyan maganin. Saboda yawanci magungunan da suke tsada a Najeriya magunguna da aka kawo su daga ƙasar waje. Kuɗin kawo su, kuɗin maganin, harkar change ɗin dollar rate. Amma yanzu aka ce yau za a yi shi a Najeriya ko a nan jihar Kano zai zama sauƙi ga al'umma. In sha Allah shine babban burina ga cewa na samu kamfani na magani nawa na kaina wanda zan dinga sarrafa magunguna kuma in ƙara ɗaukar al'ummar jihar Kano aiki a wannan kamfanin don ga cewa su ma na taimaka musu.
Babban baƙonmu, muna ma godiya da amsa gayyatar mu a karo na farko da na biyu. Yanzu muna buƙatar mu yi hoto.
To ni ma godiya, babu damuwa, za ku iya zuwa muyi hoton in sha Allah.